Bayanai muke dangane da al'amura na siyasa a Najeriya da irin gudunmawar da 'yan Shi'a za su iya bayarwa wajen ci gaban al'umma ɗinsu, wato al'umma ɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya, ba tare da la'akari da ma wani ɓangaranci ba ko kuma mazhaba. Ci gaban Najeriya muke buƙata. Ci gaba kuma kace na Najeriya, kana son ci gaban dukkan al'ummar Najeriya ne, musulmi, kirista, a musulman ma Shi'a, Sunni, duk wani wanda yake rayuwa a cikin wannan nahiya, muna neman alheri ga kowa da kowa. Sannan muna son zaman lafiya ya wanzu a wannan nahiya tamu ta Najeriya. Sannan muna buƙatan a samu ayyuka ɗin da za su gina al'umma ta ɓangaren tattalin arziki da zamantakewa da tsaro. Duk waɗannan abubuwa, duk wani ɗan Shi'a da ya waye gari a Najeriya dole ya zama mai wannan fata a samu wannan ci gaba a Najeriya baki ɗaya. A cikin lakcin da na yi a wancan karo, na ɗan yi tsokaci dangane da gudunmawa da 'yan Shi'a za su iya bayarwa, gudunmawa ta ɓangarori daban-daban. Ɗaya daga cikin mafi girman gudunmawa a irin wannan lokaci da muke ciki na kakar siyasa a Najeriya, yau dududu bai fi 'yan kwanaki ba, yau 3 ga watan Fabrairu, bisa ƙa'ida bai fi sati 2 ba, bai ma kai sati 2 ba, nan gaba za a yi zaɓe a Najeriya. Mun fara maganganu da silsilar maganganu akan gudunmawa da 'yan Shi'an Najeriya za su iya bayarwa cikin waɗannan zaɓuka. Mun bijiro da maganganu akan cewa lallai fa ita siyasar nan, bisa yadda muka yi bibiyi al'amura, siyasa a Najeriya ko kuma a gaba ɗaya a dunkule ba haramun bace bisa koyarwa ta Shi'anci. Duk wanda kuma ya ce da kai haramun ne, to sai nuna mana, ya kawo mana dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sai ku kawo mana wani dalili wanda zai tabbatar da cewa haramun ce. Wannan ittifaqan ba wanda yake da wani abu na nassi ko kuma sira ta magabata da zai nuna mana cewa siyasa haramun ce. Mun shiga wannan marhala ba haramun ba ce. To sai muka kira akan cewa abin da muke buƙata, in muka cire ɗaiɗaiku na mutane, kiran da muke shine a samu a ƙungiyance 'yan Shi'a a ƙungiyance su shiga siyasa. Kuma na yi bayani cewa a ƙungiyancen nan ba ina nufin ita ƙungiyar addini ta rikida ta zama ƙungiyar siyasa ba. Kamar yadda na ce, duk da cewa a wasu guraren an samu irin wannan, ya faru a Iraki, kuma mun ga irin ci gaban da suka kawo. To amma mu a Najeriya ba mu kai wannan marhalar ba. Amma a ƙungiyance mu duba mu tantance suwa za su iya wa al'umma wasu abubuwa na hidimomin da ya kamata daidai gwargwadon iko, suwa za su iya taimakawa jama'a da kuma yin wani abu wanda Allah subhanahu ta'ala yake so daidai gwargwado a cikin wannan al'umma, a local government ne, a state ne, ko kuma a federal ne, waɗanda muke da kyautata zaton za su iya yin wani abu daidai gwargwado, to 'yan Shi'a su zo su kaɗa musu ƙuri'a su taimaka wa al'umma, ba wai shi mutumin da zai je ya shiga cikin ainihin mukamin ba, a al'umma za a taimakawa. To in muka yi wannan, to fi ma labudda mun ba da wata babbar gudunmawa ga al'amura na Najeriya baki ɗaya.